I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan ranar ta Juma'a, 11 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci tabbas duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni a kasuwar musanyar 'yan wasa. Tun da ka sani yanzu dakon wasan ƙarshe muke na gasar cin kofin Club World Cup, karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da wato Chelsea a wannan gasa ko shakka babu a ranar Lahadi mai zuwa. Amma a wannan matakin, kamar yadda na faɗa, hankalin mai na kan kasuwar musanyar 'yan wasa ne, kuma a nan ne za mu ji bayanai daga sassa daban-daban, musamman jerin ƙungiyoyi da suke yunkuri wajen ganin cewar sun inganta tawagar su ko shakka babu a daidai wannan lokaci da kasuwar ta fara ɗaukar ɗumi, duba da cewar an shiga wato watan da ya kasance jajiberin tunkaran kakar wasa ko shakka babu, tunda a watan Agusta ne za a tunkari sabuwar kakan wasa a ƙasashe daban-daban, ƙasar Ingila, ƙasar Spaniya, ƙasar Italiya da ma gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus a daidai wannan gabar. Akwai bayani da muke ɗauke da shi daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda a daren wato Laraban da ta gabata a nan ne Real Madrid ta yi adabo da wannan gasa na cin kofin Club World Cup, kuma bayanai yanzu sun fara karuwa a cikin sansanin ƙungiyar. Duba da cewa ƙungiyar ta fara yunkuri na ganin cewa ta manta da wannan gwagwarmaya da ce a wannan wasa, ta kuma mai da hankali kan yadda tawaga za ta ingantu. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, har ma da makomar ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar. Kafin mu tsallake sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mu dangana birnin Manchester, sansanin Manchester United akwai bayanai ƙwarai da gaske. Fitattun manyan jerin 'yan wasanta sun da sansanin atisayen ƙungiyar a daidai lokacin da ƙungiyar take ci gaba da fuskantar ƙalubale a kasuwar wasan 'yan wasa, duba da cewa ta gagara cefano 'yan wasan da take buƙata ko shakka babu a wannan kasuwa, musamman Bryan Mbeumo da yanzu haka ake bayanin kwanaki 37 Manchester United ta gagara ɗaukarsa a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai bayanai kan makomar jerin 'yan wasa a sansanin Manyu, musamman Alejandro Garnacho da shida wato ɗan wasa Marcus Rashford a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, wanda wannan ne zai kai mu sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Mu ji yadda Barcelona take nazari kan lamarin Marcus Rashford a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, duba da cewa ƙungiyar ce ta tage a wannan kasuwa domin ganin cewa ta inganta ɓangaren hannun hagu a gaba kenan, ɓangaren zira ƙwallaye kamar da bayanai suka tabbatar. Akwai bayanai kan sabon kontragin ɗan wasa Lamine Yamal, kamar da ka sani ya sabanta wannan kontragi kafin tafiya hutu, inda akwai bayanai kan makomar Marc-Andre ter Stegen a cikin sassanin wannan ƙungiya. Arsenal bata zo da wasa ba a wannan kasuwa, yunkurinta bai tsaya ba ƙwarai da gaske bayan ɗaukan Martin Zubimendi da Kepa Arrizabalaga. Ta ƙara tabbatar da ɗaukan wani ɗan wasa kuma duk a wannan kasuwa, yayin da ta ƙara wato rahotanni suka ƙara jaddada cewa Arsenal ɗin ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Noni Madueke, wanda in mun je sansanin ƙungiyar ta Arsenal zaka ji wannan bayani ko shakka babu a cikin sansanin wannan ƙungiya insha Allah. Kai ba tare da ɓata lokaci ba mu tsinduma, amma dole ne in jinjina wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wikki Tourist a wannan mataki ko shakka babu. Dan ka san mun da gasar cin kofin NPFL bayan dogon gwagwarmaya da muka kware da gaske a wato gasar mai daraja ta biyu a Najeriya, duba da cewar ƙungiyar ta fuskanci ƙalubale daban-daban. Ba zan manta ba lokacin da ƙungiyar take ƙoƙarin dangana gasa mai daraja ta biyu, shugabannin ƙungiyar ta Wikki Tourist, zaman tsohon shugaban, tsohon chairman ɗin ƙungiyar, rikita rikita muka hasawa sai dai aka manin ga maka. Tsabaragen mun taka tare, ina faɗa yana faɗa. Aka buga ta duk dai don Wikki Tourist kar ta faɗa gasa mai daraja ta biyu. Yanzu gashi an sallame shi, babu shi a wurin mu, kuma har yanzu muna nan muna goyon bayan ƙungiyar, kuma ga inda ƙungiyar ta je a daidai wannan lokaci, ta da gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Amfanin ka ɗauki ƙungiya ka ba waɗanda suka san me suke kenan fa. Billahi lazi na ga maka ba wani maganan ɓata lokaci, ai abubuwa ta hanyar da suka dace sai kaga an ci riban abin da aka aikata. Sasan kesan suna ta baki su ma yan Barau FC sun da gasar cin kofin NPFL kaza kaza wa mutuwa dawo. Nace ai mu muka lashe rukunin. Eh ƙwarai da gaske. Dama gasar ka san ta kasu kashi biyu ne idan an zo wannan mataki na Super 8 din, dole ne kuma sai an fidda zakara ƙwarai da gaske. Yawa akwai ɓangaren arewaci, akwai kuma ɓangaren kudanci. Mun lashe ɓangaren arewacin bayan mun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Yobe Desert da ci 4-0. Yawa ɗaya ɓangaren ne za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, sai kuma a ture a ƙarshen makon nan. In muka samu ka girgiza kofi kuma shikenan magana ya riga da ya kare, sai a shiga matakin biki ƙwarai da gaske a sansanin Wikki Tourist a jihar Bauchi, wanda a kai wannan kofi har gidan gwamnati.
Kwarai da gaske dole mu kai wa gwamna wannan kofi saboda mu nuna masa cewa ƙwarai da gaske kuɗaɗe da aka tsindima a cikin sansanin Wikki Tourist ba a asarar su ba ko na minti guda. Kasan suna son irin haka 'yan siyasa. Musamman gwamnoni, in sun sa kuɗi an je an fafata wasanni, in an dawo an lashe kofi, a kama musu wannan kofi har gidan gwamnati, a ce gwamna to ga abin da ka zuba kuɗi a kai. Kaga an gama da shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. To a wannan mataki ya kamata ku bani lokaci da mutane na ne magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu gana a daidai wannan gabar. Dan na ga maka fa da yawa daga cikin su na san ba su kalli faifan bidiyon da ya gabata ba, duba da cewa fa sun sha kaya. Kwarai da gaske sun kwashi kashin su a hannu, an musu bugun kyalli, aka ce wai madara ta zama gasara karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci. Bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu bayanai ne da suke tabbatar da cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xabi Alonso, mutane da suke cikin sansanin Real Madrid jinjina masa kawai suke, duk da cewar ƙungiyar ta sha kashi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, saboda sun gamsu da abin da ya a cikin sansanin wannan ƙungiya daga lokacin da ya karɓi aiki zuwa yanzu, yanayin abubuwa da ya kawo, yadda yake ƙoƙarin sabunta ƙungiyar da na'urori daban-daban wanda ya kawo domin ganin cewa ya sabunta ƙungiyar, ya zamanantar da ita, ya kuma kawo canje-canje daban-daban a cikin wannan sansani. Shine abin da ya gamsar da mahukunta suke ganin cewa Alonso a wannan mataki ya cancanci ayaba masa sakamakon rawar da ya taka da wannan ƙungiya, duk da cewar ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu ya kuma wato cimma waɗannan abubuwan da suke ganin ya cancanci a ce an jinjina masa kuma ya gamsar, kamar da wannan rahotanni suka nuna. Real Madrid a wannan mataki bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci za ta gana da jerin 'yan wasan ta gabaki ɗaya domin sanin makomarsu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Saƙon shine da Real Madrid take bayarwa ba, saƙon guda ɗaya ne, ɗayan biyu ne. Sai dai ka sake jiki ka taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid leda, kuma ya zama cewa za ka taka wannan leda domin ganin cewa ka tallafa Real Madrid a matsayin ta na ƙungiya, ko kuma ka sama kanka mafita. Ɗayan biyu ne kawai za su bayar a cikin wannan ganawa. In har ka amince da duk wanda ka amince da shi shikenan, to ko za ka rungume shi ne 100% domin ganin cewa ka ba da abin da ake buƙata. Yace duk wannan ba shi ba ne ba, a nan rikici yake ba. Da na ga wannan rahoton ma abin da na faɗa kenan ni kaɗai a cikin zuciyana. Ina ƙara gaba sai na zo matakin da nake so a zo. Lamarin Vinicius Junior da ɗan wasa Kylian Mbappe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan bayanan sun bayyana cewar yanzu haka Alonso yana da alamomin tambaya da ya fara sanyawa akan lamarin ɗan wasa Kylian Mbappe, musamman idan aka zo ga wato yunkuri da yake na tallafa domin Real Madrid ta gida. Alonso so yake tawagar 'yan wasansa gabaki ɗaya ilahirin su duka a duk lokacin da Real Madrid ba ta da ƙwallo su fito su taimaka ƙungiyar domin ganin cewa sun tallafa an tare gida ba tare da an ci zarafin Real Madrid ko an zira mata ƙwallo raka ba. To lissafin Alonso kenan kan wannan lamari. Nace to ba aji shi a gefe, mu dubi lamarin dan wasa Vinicius Junior a daidai wannan lokaci. Zan da kansa shi ba. Zan da kansa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an bayyana cewa ta yi imanin abin da Vinicius Junior yake a sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid ba a ganin sa a filin wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa za ta zaunar da Vinicius a wannan ganar za a ci tambaye shi wai shin menene ainihin abin da yake buƙata, menene takamaiman abin da yake taka masa birki domin ganin cewa ya gagara taka rawa wa Real Madrid a filin wasa kamar yadda yake a sansanin atisaye, kamar yadda waɗannan rahotanni suka nuna. Na ce to shikenan. Sai ga bayanai kuma duk da suke nuna cewa ai wannan tawaga na Real Madrid tawaga ne wacce ta kasance ƙwarai da gaske irin yanayin yadda shi ma mai horaswa Carlo Ancelotti fuskanci ƙalubale ne gabaki ɗaya wanda ta ta'allaka akan lamari na yanayin wato 'yan wasa rashin sa jiki da suke ake murza wasa da kuma yanayin da'a da suke nuna a duk lokacin da ake murza leda a filin wasa. Ba sa sa zuciya kamar da bayanan suka nuna a cewar wannan rahoto a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san me? Na zauna a nan na yi ta bayani. Tawagar 'yan wasan Real Madrid musamman manyan 'yan wasan ƙungiyar, shin idan sabon mai horaswa ya zo za su saya abin da ya kawo ko ba za su saya ba? Wannan shine abin da nake ta faɗa a koda yaushe. Vinicius Junior baya so ya tura domin ganin cewa an tare abokan karawa a gida wannan high press din kamar yadda bayanai suka nuna. Baya so. Haka zalika Kylian Mbappe, shi yasa ake wannan korafi na cewa ba sa taimakawa wajen tare gida ma gaba ki ɗaya. Ai tare gidan yana farawa ne daga wannan matakin. Ƴan wasan gaba suka matsin lamba, ƴan wasan tsakiyar su tura wannan matsin lamba ya zama na cewa an tare abokan karawa a gida gaba ki ɗaya. Sai ƴan wasan ba su fito ai wannan highlight din ya zama na cewa suna tsakiyar fili. Shine lissafin. To ko in dai har 'yan wasa ɓangare ɗaya suka kasance ba za su yi wannan aikin da mai horo sun ke buƙata ba, dole ne a dinga saka wato ƙwallo ana wucewa ta ko ina a cikin togar ƙungiyar ku kamar yadda PSG suka yi.
Yadda ka san wuƙa mai zafi an saka shi a cikin biredi, ina gaya maka haka suka dinga yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman wannan ƙwallo na ukun da ƙungiyar ta PSG ta zira a raga ko shakka babu a wannan kara'a. Bayani na gaskiya shine yanzu ne ainihin gwajin zai fara wa mai horaswa Xabi Alonso. Matsalan ka zo ka samu manyan 'yan wasa kenan a toga, kana da ƙoƙarin salo da kake so a buga, kana da dabaran wasa da kake so a yi ko shakka babu a cikin wasanni, musamman a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Ai na san da ran Isa Muhammad ya ɓaci wanda yake murzali da a Generation Foot ta ƙasar Senegal. Ina ga ya kaɗe takalmansa ya ce zai shiga filin ba tallafa Real Madrid. Duk da shi da kansa ya bayani ya ce tabbas sun sha duka. Ka san matsalar shine wannan dukan da Real Madrid ta sha ko dukkan su sun amince sun daku. Shine inda matsalar yake. Ka gane cewa an sha wuya kenan ƙwarai da gaske a wannan wasa. Ina jin producer zamani ya zo yana ga mu ya so zai bani cin hanci saboda kada in fito in yi jawabi ko in ce faifan bidiyo an samu damuwa. Nace masa ai in kaga ban yi faifan bidiyon nan ba to ko Allah ne sa wani abu ya same ni, amma ba wani cin hanci da zai iya dakatar da ni ga maka. A babu shi, babu ƙwarai da gaske. Sai dai in ka ce za ka yi Buhari lawan aure zan yadda. Zan yadda. To a sansanin Real Madrid din har yanzu, a cikin sansanin wannan ƙungiya bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid din ba wannan ɓangare na gaba kaɗai ba ne damuwanta a daidai wannan lokaci. Dan akwai bayanan da suke bayyana cewa Alonso yana nan yana nazari akan tsakiyar fili, kuma bisa ga dukkan alamu zai buƙaci sabon ɗan wasan tsakiya. A daidai lokacin da rahotanni suke ƙara jaddada cewa Real Madrid kasuwar ta bai kammala ba, za ta ci gaba da yunkuri a wannan kasuwa domin ganin cewa ta cefano sabbin 'yan wasa. Bayan wannan rahoto sai ga bayanai ƙwarai da gaske daga majiya mai tushe da suka tabbatar da cewa Real Madrid ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 50 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a matsayin farashin ɗan wasa Alvaro Carreras na ƙungiyar ta Benfica kamar da bayanai suka tabbatar. Real Madrid za ta biya wannan kuɗin fansa ne a biya wato 2 zuwa 3 kamar da rahotanni suka nuna, inda aka bayyana cewa Man U ta riga ta ba su tabbacin cewa ba za ta biya wato kuɗin da take da shi, dama da take da shi na ɗaukan wannan ɗan wasa akan yarjejeniya ƙwarai da gaske na wato kuɗi da suka saka a wannan yarjejeniya euro miliyan 18 ya zama na cewa Carreras ya koma Manchester United ba. Yanzu haka an bayyana cewa ɗan wasa Alvaro Carreras birnin Madrid shine kawai inda ya dosa, kuma dama abin da yake dako kenan tuntuni, abin da ya rage kawai shine ya zama na cewa ya dangana wannan birni, ya kammala gwajin lafiyarsa, ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dama duk mun san wannan zai fara yi. Lokaci ne tsakaninsa da zama sabon dan wasan wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, kuma kaga yanzu wannan yarjejeniya ta kammala, abin da ya rage kawai lokaci ne ko shakka babu tsakanin wato Alvaro Carreras da zama sabon dan wasan Real Madrid. A daidai lokacin da Carreras ya shigo, Real Madrid tana nan tana nazari akan ɓangaren yan wasan ta na baya. Tana nan tana wannan nazarin a daidai wannan lokaci. Ni kan ina Yaya Muhammad ne na ƙungiyar wani gaba ta Real Madrid. Ya ne kan Vinicius Junior, Wolves ne ba, Wolves yayi ba kanta, ba kanta Wolves ina ga maka. Lamura sun lalace ƙwarai da gaske. Ya kamata mu dinga yin bincike irin wannan mutane daga lokaci zuwa lokaci dan mu san inda zance ya kwana a cikin sansanin Real Madrid, musamman bayan wannan kai da suka sha. A ɓangaren baya an bayyana cewa Real Madrid tana ganin tana da 'yan wasan baya ta tsakiyar mutum biyar a halin yanzu, amma kuma suna ganin ba dole ne sai sun yi cefane a wannan ɓangare domin inganta wannan gurbi kamar da bayanai suka tabbatar. Antonio Rudiger dan bala'i dan Rudiger, ina Rudiger ya tafi shi ba billahi lazi Rudiger yanzu ya expire ga maka. Yau Asensio nan ma dai to gashi nan dai sai su dai baje zuwa a ga yadda lamarin zai kasance. An bayyana cewa abin da yasa Real Madrid take nazari kan wannan gurbi shine tana ganin David Alaba dan wasan ta na baya a daidai wannan gabar za a sallamar da shi a wannan kasuwa zai tafi. Eder Militao dan wasan baya na ƙungiyar ta Real Madrid suna ganin ya yi hallaka gwiwoyinsa duka biyu a shekaru 2 da suka gabata, ya kuma yi wannan jinya, duk da cewar bayan dawowarsa an ga sauyi ƙwarai da gaske a ɓangaren tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kara da suka da PSG. Antonio Rudiger shekarar 32, kuma suna ganin raunuka ƙwarai da gaske ana tafiya suna ƙara yawa wannan dan wasa. Nace to shi Rudiger kan yanzu ma ko ba rauni ko ba rauni ma ko da rauni ma duk ɗaya duk san makar kana ganin sa ya wartsake ma yanzu ƙwallon ma ya buga ta ya zama aiki. Buga ƙwallon ma yanzu aiki ne wa Antonio Rudiger gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. To lissafin Real Madrid kenan akan ɓangaren 'yan wasan ta na ba, tana ganin watakila waɗannan 'yan wasa musamman guda biyu David Alaba da shi da Antonio Rudiger ana iya cire su a lissafi. Shi ko ɗan wasa Eder Militao sai an lallaba shi a hankali hankali kafin a ga yadda lamarin zai kasance. Mai kyau a cikin su fa duk mutum biyar ɗin ɗan wasa ɗaya ne. Yawa shi kaɗansa ne, kuma Dean Huijsen Zaradin Hussein shi ne kaɗai mai kyan in gaya maka gaskiya. Asensio nan ma sai yanzu muke gane abin da ya sa mai horaswa Carlo Ancelotti baya son amfani da shi, sai yanzu ne ake fito da ainihin na kasasa. Kuma magana shine ko da kame kame ake, shi yasa baka ga wannan wato rashin taka rawa da Asensio yake ba sai yanzu. Billahi lazi kame ka san Ancelotti ai dan kame kame ne, shi zai kama nan ya kama can sai ga an dafa an dafa an tako ko sai ga an fito.
Da shi dan sai ka ga nagartan 'yan wasa ce magana ya riga da ya ƙare. To yanzu fa lissafin ya kwaɓe ga baki ɗaya cikin sansanin Real Madrid, musamman a ɓangaren tsaron baya, dan an bayyana cewa Real Madrid ta mai da ɗan wasa Ibrahima Konate ainihin abin da take son ɗauka a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Liverpool yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar ita ce ƙungiyar da ba ta son raba gari da ɗan wasa Ibrahima Konate a kyauta. So take ta cebanar da shi a wannan kasuwa ta karɓo wasu 'yan silalla aljihunta domin ganin cewa bai tafi a banza haka kawai ba, kamar yadda rahotanni suka nuna. To Konaten yanzu an bayyana cewa Liverpool abin da take buƙata a kansa euro miliyan wato 20 ne, ko in ce abin da Real Madrid take son biya akan wannan dan wasa euro miliyan 20 ne zuwa 25 shine abin da take so da danka ƙungiyar ta Liverpool ta ɗauke shi. Ita kuwa Liverpool gani take allabar in ba 50 ba kawai a haƙura akai kasuwa. Ba za su biya ba, za su bayar ba, ba za su bayar ba. Lissafin su kenan. Ba maganar bayarwa ga baki ɗaya kamar yadda rahotanni suka. Akwai rikici ba, wallahi na ga maka akwai rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Akwai rikici. Tsakiyar filin nan ma shine inda nake ganin akwai ƙarin damuwa. Wai Aurelien Tchouameni shine mutumin da ya fi ba da ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid passing a turanci a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. To a wannan wasan shi sau 36 ya ba da ƙwallon. Ka je ka duba yanayin yadda ƙwallon da Vitinha ya raba ka gani, billahi ladi na gama ka tausaya Real Madrid, billahi ladi a madara sun sha wuya, a madara sun sha wuya. Madara sun sha wuya. Shi yasa ga su Buhari ko neman mu ba sa. Na ga manya yake yana sai da kofin Club World Cup a comment section. Daga mai son saya. Nace to wannan da ƴan Madrid yake. A da ƴan Madrid yake ko Club World Cup a comment section kuma a sai ta ƴan Madrid za su saya. Yawa tun da kai ne dama sarkin ƴan comment section, sai ka samu sarkin da zaka sayarwa a wannan ɓangare, shi ma ya zama da cewa shi ne sarkin masu Club World Cup da ɓangaren comment section, shine abin da zan ga maka. To Real Madrid yanzu bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan ta na gaba Rodrigo ta riga ta yanke hukuncin cewar ƙwarai da gaske tafiyarsa daga wannan ƙungiya shine mafi alheri a gare ta. Ta yanke hukuncin sallamar da shi. Real Madrid din an bayyana cewa za ta gana da ɗan wasa Rodrigo a mako mai zuwa, kuma a nan ne za su tattauna makomar wannan ɗan wasa, inda aka bayyana cewa ƙofar Real Madrid a buɗe take na ganin ta amince da tafiyar ɗan wasa Rodrigo daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rodrigo an bayyana cewa a wannan gana zai gaya wa Real Madrid kai tsaye so yake buga wannan ɓangaren hannun hagu ta gaba, wato gurbin da Vinicius Junior yake taka a halin yanzu. Ana ganin euro miliyan 100 shine farashin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta buƙata kan wannan ɗan wasa nata na gaba, wanda bisa ga dukkan alamu zai taka rawa a duk ƙungiyar da za shi. Kasan lissafin shine mun dan magoya bayan Real Madrid suna lissafi kada ya zama da cewa an yi bi babu shi Rodrigo tafi, shi kuma Wolves Vini kenan, Wolves ya zo ya gagar komi tun daga shi yanzu gwagwarmai ake in Mbappe ma lissafin sai a hankali, kada ya zama da cewa dan abin da suke gani yana hannunsu shi Rodrigo ya zo ya tafi ba tare da an samu wani abu mai kauri a hannu na dan ƙwallon da zai cike gurbinsa ba. Bari ka sani yanzu Madrid in ta sayar da Rodrigo wallahi kuɗin aljihun za su ka kuɗin kawai sai fuska. Wallahi na gama. Eh, amma dai bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Inda sun watsi ma bari mu bar su tawagar su mu gudu. Mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United mu ji wainar da ake toya a halin yanzu, duba da cewar jerin manyan 'yan wasan da sun da sansanin atisaye. Kaftin kafu ta zafi Bruno Fernandes shine kan gaba a cikin jerin manyan 'yan wasan Manchester United da suka da sansanin atisayen ƙungiyar a ranar Alhamis da ta gabata. Enrique Carlos Casemiro, Rasmus Højlund da Manuel Ugarte gabaki ɗaya sun da sansanin atisayen ƙungiyar, inda ƙungiyar ta shiga shirye-shirye ƙwarai da gaske, kuma shirye-shirye suka ɗauki ɗumi na tunkarar sabuwar kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske hankalin ta ya karkata ne kan atisayen share fage na shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa, duk da cewar a halin yanzu wanda take son ce balarwa ta gagara sayar da su, wanda take son saya ta gagara siyo su. Kwarai ku da gaske dan wasa Jadon Sancho har yanzu babu wani sabon labari da nuna cewar ƙwarai da gaske manyan za ta sayar da shi wata ƙungiya. Juventus ta riƙe wuta. Juventus tana ta fafutuka na ganin ta mallaki wannan dan wasa, amma matsalar ta kasance kuɗaɗe da ake son wato biya na albashin wannan dan wasa shine inda damuwa yake. United an bayyana cewa tana son rage farashin Sancho ne ma ya koma fan miliyan 15 duka dai domin ganin cewa ta raba gari da shi kawai ta rufa kanta asiri, shine abin da rahotanni suka bayyana. Da to kaji labarin Sancho. Sancho kenan. Shi ko Alejandro Garnacho bayanai sun tabbatar da cewa an riga an sahale masa ya da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya kama atisaye. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ga hoton Alejandro Garnacho a cikin jirgi yana bacci, inda ya bayyana cewa yana zuwa a wato wannan hoto da ya wallafa abin da ya rubuta a kansa kenan a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, Aurelio De Laurentiis ya gana da manema labarai amma bai yi maganar Alejandro Garnacho ba, wanda ana ganin wannan alamu ne ƙarar a fili Yana nuna cewa ba za su ɗauki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar ko shakka babu a daidai wannan gabar. Ka san me suke hari? Ademola Lookman. Ademola Lookman suke so su kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli fa. Lookman suke son saya, shikenan su fuska abin su. Ga wanda ya san gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. A to kar dai ku ɗauki ɗan Najeriya ku je ku wulaƙanta mana shi irin azumin ne a zo ana ta wallahi tallahi. Ka san mu goyon bayan namu muka sa a gaba. Yanzu zaka ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya sun far muku suna kuza. Ai kun san abin da ya faru lokacin da kuka azumin tsayar da kuka masa. To shine ne man yanzu ana ganin cewa zai yi wuya ta ɗauki wani ɗan ƙwallo a wannan kasuwa ba tare da ta sallamar da ɗaya daga cikin waɗannan jerin 'yan wasa nata, Alejandro Garnacho, ɗan wasa Jadon Sancho, Marcus Rashford ko kuma Antony na ƙasar Brazil ba. Shine inda babban matsalar take a halin yanzu, duk da kaga san sai wani ɗan wasan gaba mai shekara 18 wai Enzo Kana-Biyik suka cefano shi, wanda zai kasance zai murzale da a matsayin aro ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lausanne Sport, kamar da bayanai suka tabbatar a kakan wasa mai zuwa. To kaga shi ana iya cewa babu shi a cikin lissafin gaba ki. Ka san me da na ga wannan bayani, akwai wani oganmu da muka tafka muhawara da shi kan wannan lamarin. Yake bayyana cewa ainihin abin da su Ineos suka zo da shi cikin sansanin Manchester United, Ratcliffe da mutanensa, shine suna so su cefano matasan 'yan wasa, dan suna so su faro abin ne daga tushe, suna so su gina tawagar ƙungiyar ne daga tushe gabaki ɗaya domin ganin cewa an samu 'yan wasa masu nagarta da karamar tawagar ƙungiyar wanda kai tsaye za su dinga dangana tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace masa to shikenan, na ji bayanin sa, amma misalin da nake so in bashi a wannan mataki shine mu dubi jerin ƙungiyoyi da suke gina tawaga a ƙasar Ingila a wato 'yan shekarun baya bayan nan. Nace masa lokacin da Man City suka yi nasu wani lokacin hankali suka mai akan karamar tawaga ko a babbar tawaga, kuma 'yan ƙwallon Man City na karamar tawaga duk sayar da su ake ba, in banda irin su Oscar Bobb nan ɗaya a cikin dubu, su James McCarthy nan wanda shi ma so suke su sallame shi, duk in ba dai ba irin waɗannan ba, sauran duk zaka ga kawai sai a hankali ne. Sai su James Trafford da suka sayar da su, duk daga haka suke ta kaɗa su suna sayarwa suna sayarwa. Nace masa sansanin Arsenal yanzu wa yake buga musu ƙwallo wanda ya fito da karamar tawagar ƙungiyar? Babu. Ai hankalin ka kamata ya karkata ne akan ainihin tawagar farko na Manchester United, shine abin da ya kamata sai. To me suka yi a tawagar farko? Sun sayi Matheus Cunha ƙwarai da gaske. To ina labarin Bryan Mbeumo, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford a daidai wannan gabar, wanda bayani sun tabbatar da cewa fa lallai lallai Man U lallai sai ta sai da ɗaya daga cikin 'yan wasan da bata buƙata kafin ta samu 'yan silallan da ake so ta samu don ta biya kuɗin ɗaukan ɗan wasa Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. United ɗin an bayyana cewa a daidai wannan lokaci tayinta na uku zai kasance tayi ne wanda zai gamsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, sakamakon cewa suna ƙoƙarin ƙara kuɗaɗe wanda zai zama da cewa kuɗaɗen ƙari ne da za a iya cimma waɗannan kuɗaɗen cikin kwanciyar hankali kamar yadda Binance Kaduna. Ana ganin cewa ainihin tayin zai zo ne a daidai lokacin da ainihin uwar kuɗin zai karu, kuma Man U tana iya ɗaukan ɗan wasa Bryan Mbeumo bayan wannan yarjejeniya ta gudu. Da akwai bayanai daga ƙasar Kamaru. Bayanai daga ƙasar Kamaru sun fito wanda mataimakin mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Kamaru shi da kansa ya bayyana cewa Bryan Mbeumo baya jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya gaskiya. Yana cikin takaici dangane da lamarin yadda yake tafiya, kuma baya jin daɗi ko na minti guda dangane da abubuwa da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyarsa ta Brentford tsakaninta da Manchester United. Saboda shi so yake dangana ƙungiyar ta Manchester United nan ba da jima ba ya zama da cewa ya kasance a cikin tawagar ƙungiyar da za su dangana domin fara atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. To Bryan Mbeumo an bayyana cewa idan har Man U ta cefano shi a daidai wannan lokaci, daga shi sai ta yi maganan yadda za a yi ta raba gari da jerin 'yan wasan da ba ta buƙata. Daga nan sai ta yi maganan cefano sabon ɗan wasan gaba kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nake wani duk wannan maganar da ake ban jana maganar za su yi ɗan wasan tsakiya ba. Casemiro, to Allah dai ya rufa asiri. Bruno ma ba ɗan wasan tsakiya ba ne gaskiya. Ɗan wasan Manuel Ugarte ba ya wa fallasa. Kai akwai fallasa fa, ba yabo ne, akwai fallasa amma gaskiya. Akwai fallasa. Billahi lazi ko bai Mainoo ne, to kai kanka ma baka san ina alƙiblar Mainoo take ba a halin yanzu. Shine inda rikici ke gabaki ɗaya cikin sansanin Manchester United ina ga maka. Amma bara mu jira mu gani. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa a daidai wannan gabar Jason Wilcox, wanda ya kasance shine mutumin da yake ainihin kula da maganar shige da ficen 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar, an bayyana cewa yana so ya mai da hankali kada ya zama da cewa ya tsallake dukkan wasu matakai da ya kamata a ce ya kasance a kai, musamman wajen cefano sabbin 'yan wasa cikin sansanin wannan ƙungiya. Suna so su sauya fasalin lissafin mutane gabaki ɗaya kan lamarin Manchester United, saboda su suna ganin cewa a daidai wannan lokaci ba kyau, bai kamata a ce.
Daga an so an ce musu ga kuɗin da ake so su biya kan ɗan wasa su biya ba. In sun biya sun nuna cewar ƙwarai da gaske za a iya tura su su yi abin da ake so cikin kwanciyar hankali. Shi yasa ba sa son biyan kuɗi su ɗauki ɗan wasa Bryan Mbeumo. Haka yanzu ana alakanta Man U da su Wilfred Ndidi, kuma Wilfred Ndidi, Frank Onyeka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, wanda ana ganin cewar Man U tana kallon sa a matsayin dama ne mai arha a gare ta wanda za ta iya ɗauka a halin yanzu. Kuma dai an bayyana cewar a daidai wannan gabar zai yi wuya ƙungiyar matan Brentford ta cefanar da shi sakamakon cewar ta raba gari da Christian Nørgaard wanda ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yau ana ta su Wilfred Ndidi, su Frank Onyeka kai abubuwan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, ga ɗan wasa Jamie Vardy na Leicester City, ga Callum Wilson daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, ga Dominic Calvert-Lewin shi ma wanda ana ganin cewa shi kuma kuɗaɗen da yake buƙata na albashi shine inda damuwan yake. Man U ma ai damuwa ne yanzu ya je kawai su ci gaba da biyan sa kuɗaɗe masu kaurin kai da Allah mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona lamarin Marcus Rashford. To a sansanin Barcelona an bayyana cewar yanzu haka mai horaswa Hansi Flick ya sa hali ƙungiyar ta tukufa ka'in da na'in domin ganin cewa ta kama Marcus Rashford a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa ana sa ran nan ba da jima ba ɓangarorin guda biyu duka za su shiga tattauna domin ganin cewa an samu mafita ga Marcus Rashford ya samu ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma bayanan sun tabbatar da cewa a halin yanzu a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Barcelona tana nan tana mai da hankali ƙwarai da gaske kan yadda za a yi ta dan sauya lissafanta a wannan kasuwa, kuma ta yi yunkuri yadda za a yi ta cefano sabon dan wasan gaba ta gefen hannun hagu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da an cewar wannan yaki da take za ta yi shi ne cikin kwanciyar hankali, za kuma ta ci gaba da binciken a kasuwa cikin kwanciyar hankali. Ana sa ran cewar a watan Agusta ne za ta yi wannan yunkuri na ganin ta kammala cefano wannan dan wasan gefen. Duk da har yanzu ana ci gaba da alakanta ta da Luis Diaz, wanda an bayyana cewa a 'yan awannin da suka gabata ya ƙara tuntuɓar Liverpool, ya bayyana mata aniyarsa na ganin ya bar wannan ƙungiya kuma ya bar ƙofarsa a buɗe wa jerin ƙungiyoyi da suke zawarcinsa a halin yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Monti shine ainihin kuɗin da za a biya kan wannan ɗan wasa, wanda tana ganin farashinsa shine euro miliyan 80 kamar da rahotanni suka bayyana. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ta yi tayin euro miliyan 52 wa ƙungiyar ta Liverpool kan ɗan wasa wato Luis Diaz. Amma Liverpool ɗin ta ki amincewa, ta ma ki yarda ta shiga tattaunawa ko wani minti guda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich ɗin kan wannan ɗan wasa. Duk da akwai rahotanni a daidai wannan gabar da suke alakanta Barcelona da ka ɗan wasa Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya akan kuɗi euro miliyan 50 kamar da bayanai suka nuna. Yace da kun sama kanku sauƙi in kuna neman mai zira ƙwallo, Lookman ba ma ɗan Najeriya ba ne, Bature da shi. Kwarai ku da gaske, kar ma ku ci ai dan Najeriya ne kaza kaza, ba Bature ne shi. Haifaffen dan asalin ƙasar Ingila ne ƙwarai da gaske, amma kuma yana wakiltar Najeriya sakamakon cewa yana da alaka da ƙasar mu ta Najeriya ko shakka ba shine abin da sa. Amma Lukman in kun siye shi zai rufa muku asiri. Amma ina Nuru Wala zai ce maka Desire Doue, zai ce maka Antonio Nusa, Alhaji Aliyu Salimu ta zai ce a ina. Shi kuma Marcus Rashford shine ainihin damuwarsa. Bana kuma Nico Williams zai ce maka shugaban gaba shi Nico Williams ne, a Nico Williams ne shi. Nico Williams da ya bula muka sa ido. Amma dai Barcelona tana da dama a hannunta na ganin ta yi, tunda ta rantse sai ta inganta gurbin hannun hagun nan, gurbin Rafinha nan sun rantse da Allah sai sun inganta shi. To wasu ya dai mu gani yanzu ka. Yanzu a samu a saya shine inda damuwan yake, ba wai a tsaya ana ta hayaniya ana cewa za a saya za a saya za a saya ba. Sayar shine inda tashin hankalin take a halin yanzu. Kwarai ko da gaske. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Bayanai dai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona sun tabbatar da cewa damar Barcelona na koma filin wasa na Camp Nou tana ƙasa tana dabo, duba da cewa bincike-bincike ba su kammala ba har yanzu kan lamarin filin wasa. Duk da ana sa ran cewa akwai mutane wanda za su fito daga bangarori daban-daban a ranar Juma'an nan su dangana filin wasan domin ganin cewa sun ci gaba da bincike. A kuma mako mai zuwa akwai wanda za su ci gaba da bincike domin ba da ainihin tabbacin cewa filin ya sa an sahale masa an damar da wasanni a cikin kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona dai tana sa ran cewa za a buɗe wannan filin wasa domin murza leda a gasar cin kofin Gampa ƙwarai da gaske kamar da bayanan suka nuna. Ana ganin cewa dai ƙungiyar ta Barcelona za ta iya ƙoƙarinta domin ganin an sahale mata kuma ta damar leda a wannan filin wasa a gasar cin kofin La Liga a ranar 14 ga watan Satumba kamar da bayanai suka tabbatar. Dukkan takardu da ake buƙata ta shigar da su kamar da bayanai suka tabbatar, kuma ƙungiyar an bayyana cewa matakai guda biyu na farko na a sahale mata ta koma wannan filin wasa ta riga ta same su. Abin da ya rage kawai shine na uku. Daga nan kuma shikenan magana ya riga ta kare, wanda shine mai wuyan a daidai wannan lokaci. To Lamarin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Ka sani a ranar 12 ga watan Yuli, ranar Asabar kenan, ranar ne zai kasance ranar wato da Lamine Yamal zai cika shekara 18 da haihuwa ko shakka babu. Barcelona ana sa ran cewar a wannan ranar ne za ta karɓa kuncin ɗan wasa Lamine Yamal da shida wato kakarsa da kuma kaninsa ne ko yayansa, wanda kamar yadda bayanai suka nuna za su dangana wannan fili ko za su dangana wannan ofishi na Barcelona domin ganin cewa an yi hotuna na sabunta kontragin su kamar yadda rahotannin suka bayyana a daidai wannan lokaci. Bayanan sun bayyana cewar dama an jinkirta wannan hotuna ne sakamakon cewar kamar yadda ka sani kakarsa ba ta nan, shi yasa bai yadda an yi waɗannan hotuna ba, amma ya sadau shi yasa ya sa hale mata ƙwarai da gaske ta dangana filin wasa na Camp Nou a ranar bikin haihuwarsa domin ganin cewar an yi waɗannan hotuna. Ta je haji ne fa, ba za a gaya mana ba ne, amma haji ta je. Ta je haji ne ta da na ga yana ji da kakar sannan ba yana ji da ita sosai ma kuwa ga suna zuwa suna hoto, kuma kaga ita Balarabiya ne, yar uwar baban ne, yar ƙasar Morocco ce ita ma. Balarabiya ne ba ruwanta ne, ba za ka ganta kullum da hijabin ta za ta je filin wasa ta kalle shi, tunda dama ita ne aka bayyana cewa take ƙoƙari na ganin ta dora shi akan turbar gaskiya. Ne shine abin da bayanai suke nuna a daidai wannan lokaci. To a daidai lokacin da kakar suke ƙoƙarin dora shi akan hanyar gaskiya, Lamine Yamal an bayyana cewa ya shirya wani gagarumin biki da za a yi a birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya a ranar da zai cika shekara 12. An gayyaci fitattun mawaka, an gayyaci fitattun 'yan shagali ƙwarai da gaske wanda za a zo a shagala a wala a wannan wato biki da za a yi na ganin Lamine Yamal ya cika shekara 18. An ce wayoyi ma ba za a shiga da su cikin wannan ɗaki da za a shagalin ba. Yawa ba maganan waya, ba maganan ɗaukan hoto, ba maganan komi. Za a yi abin ne cikin sirri kawai a wuce wajen. Wanda ya je ne kawai zai san me aka yi a wurin, sai Allah da ya halicce mu gaba ki ɗaya. To Allah ba sa shi ne kawai abin da za mu ce. Allah shirye mu gaba ɗaya. A sansanin ƙungiyar ta Barcelona har yanzu, mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ana sa ran cewar ƙwarai da gaske a ranar Juma'an nan ne zai gana da mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick. Rahotannin sun bayyana cewa a nan ne Hansi Flick zai gaya masa ainihin gaskiyar zancen abin da yake faruwa, kuma zai tabbatar masa da cewa idan har zai zauna a Barcelona to tabbas sai ya ƙara zage damtse, saboda akwai jerin masu tsaron raga wanda za su yi gasar neman gurbin Madrid da tare da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce Barcelona ba ta so ta wulaƙanta shi ko na minti guda, tunda ya riga ma ya gana da Deco a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kuma ana sa ran cewar ganawarsa da mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick shine abin da zai binne shi, kuma zai samu tabbacin cewar ba shi da makoma a cikin sansanin Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewar bayan wannan yarjejeniya kam ana iya cewar shikenan ƙurin ƙus zance ya ƙare. Mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ta tabbata cewar barin Barcelona shine abin da ya rige masa, inda ka sani sun kawo Joan Garcia, sun sabunta kontragin mai tsaron raga Szczesny. Kaga shi ma Szczesny ya ji ya dan shafa kala a kansa ta yi haske. Yace shi ma ba shi kaɗai ba ne, wai ba su Gavi da su da Lewandowski ne kaɗai za su tafka kuskure da Lamine Yamal. Yace shi ma zai dole zai tafka irin waɗannan kurakura. Ya shafa mata kala kawai. Mutanen mu suka ce wai kamu ya shafa, ya shafa kamu a kansa. Kai mu ajiye bayanai a birnin Barcelona mu karkare ta a birnin London, sansanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta kwashi 'yan wasan da suka dangana ƙasar Sifaniya domin fara atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. A daidai wannan lokaci ne ƙungiyar ta tabbatar da cewar ta kammala ƙullin yarjejeniya, ta kuma tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Christian Norgaard daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Komai ya kammala yanzu. Komai ya riga ya kammala. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta tabbatar da cewa ya sanya hannu akan kontragi. Ya ɗaga rigarsa mai lamba 16 kamar yadda rahotanni suka bayyana kuma kamar yadda bayanai suka bayyana a cikin sansanin Arsenal. Rigarsa mai lamba 16 ita zai ci gaba da sanya a sansanin Arsenal, ya ci gaba da murza leda wannan ƙungiya a yaƙin da ƙungiyar za ta yi kakan wasa mai zuwa da ganin ta girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayan wannan bayani na cewa sun kulle yarjejeniya tare da tabbatar da ɗaukar ɗan wasa Christian Norgaard na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, sai ga bayanai daga majiya mai tushe cikin dare wanda suka tabbatar da cewa Arsenal ta sake kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kan ɗaukar ɗan wasa Noni Madueke akan kuɗi euro miliyan 50 kamar da bayanai suka tabbatar. Dama kamar da ka sani, Madueke ya rantaba hannu akan yarjejeniya ya kuma sahalewa yarjejeniyar kontragi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da bayanai suka bayyana. Yau abin da ya rige dama shine yarjejeniya tsakanin Arsenal da Chelsea kan wannan dan wasa. To yanzu shi din mata kullu. Ya zai jira sai bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Club World Cup kafin ya san inda dare masa ƙwarai da gaske ya kuma dangana sansanin Arsenal ya ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya, wanda zai kasance dan wasa na bakwai a cikin shekaru 7 Da ya dangana Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya bi sahun Kepa Arrizabalaga a wannan kasuwa. Duk su biyan sun bi sahun Raheem Sterling a kakan da ta gabata. Shi ma Raheem Sterling ya bi sahun ɗan wasa, wato menene sunansa, Jorginho, da shi da Kai Havertz, wanda duka suka dangana sansanin Arsenal a shekarun baya. Shi ma Willian, idan baka manta ba, daga Chelsea ya dangana Arsenal. Ko shakka babu an yi lamarin, menene sunan mai tsira hakan nan, Peter Cech. Peter Cech ma daga Chelsea je Arsenal. Ko ka gani, Arsenal ana iya cewar kwandon sharan Chelsea ne. Kwarai da gaske kwandon sharan Chelsea ne. Ya haka ne mana. To tubban datti sun tattara sai su watsa can. Wasu na karɓa Sterling ai kwandon shara ne. Madueke kuma yana da kyau fa. A radu billahi ladin ga Madueke na da kyau, yana da amfani, za a ci ribar sa. Zaka ce na ga maka. Arsenal ta san me take sayan wannan dan wasa ko shakka ba. Bari dai zamu dubi lamarin sa ƙwarai da gaske a faifan bidiyo na wato gaba idan Arsenal ta tabbatar da kammala ɗaukan wannan dan wasa a hukumance a 'yan kwanaki masu zuwa. Nicolas Jackson bayanai sun tabbatar da cewa damar sa ta barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana karuwa ne a daidai lokacin da lokaci ke ƙara tafiya, duba da cewa akwai kungiyoyi daga ƙasar wato Ingila, gasar ajin Premier, da kuma ƙasar Italiya wanda suke ganin cewa suna da damar ɗaukan wannan dan wasa. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.